'Yan boarding wato makarantar kwana kashi na biyar. Ikilima, Luba, Kande da Lami tafe suke suna ta kyalkyale dariya har da tafa hannaye. Ikilima ta kalli Luba ta ce, "Haba Luba, yanzu shine ba za ki min bayani yadda zarmalun namiji take da zaƙi ba? Sai ki ce masa wai ya ci da ƙarfi? Wannan ai mugunta ce." Luba ta ce, "Ai idan ba haka aka yi ba, na san ba za ki taɓa yarda da cewa namiji akwai daɗi ba." "A'a haba dai, inda kun yi min bayani ai ni da hannuna zan zanƙwale wa Mr. Ɗan Beauty ba sai kun yi min ta ƙarfi ba," in ji Ikilima. Kande dai ta ce, "Oho dai, sai iya yi da wani faɗi wai ke namiji bai ishe ki ba ko da kallo ba, amma yau sai ga ki kina roƙon namiji akan ya ci." Lami ta yi jigum tana tunani sai ta ce, "Ni wallahi tunanin Ɗan Beauty nake yadda muka baro shi ba ma ya cikin hayyacinsa. Gaskiya ke dai Luba baki da tausayi. Ki ga fa yadda Mr. ke roƙon ki kar ki kashe shi, kar ki kashe shi da daɗi. Amma sai kika ƙara dagewa sai sukuwa kike a kan shi." Luba ta ce, "Oh, oh, to da asali wai ya ce ɗanɗana mana zumar mana. Ai ya san muna tashin balaga kuma muna buƙatar ci. Ya ce mu zo ko saboda haka kin ga dole ya ci har sai mun gaji ɗan kanmu sannan." Ikilima ta ce, "Ni fa kun ganni nan ba don kun ce a rabu da ba to da har yanzu Mr. Ɗan Beauty na cikin kayan daɗin mu nawa." Kande ta fara matse, matse, matse. Lami ta ce, "Mata kenan. Ke Kande me haka kina wasu 'yan matse matse?" Cewar Kande, "Ni fa kuna fara maganar Ɗan Beauty nan na ji kawai da kayan daɗi na fara ƙaiƙayi wallahi. Wata 'yar guntuwar sha'awa ce ta ƙara taso min. Gaskiya ni fa ina ga gaba ɗayan mu za ku yi haƙuri ne zan koma wajen Mr. Ɗan Beauty ko one round ne mu ɗan ƙara." Luba ta ce, "Tabɗin jan ke wallahi kika sake kika koma yanzu ina tabbatar miki da har bulalan Mr. sai ya miki. Yanzu nan fa muka kusan kashe ɗan mutumin nan da kayan daɗi kuma ki ce wai za ki koma wajen shi ya ƙara ci? Sai dai ki ci ubanki." Ikilima ta ce, "Hmm, rabu da su ƙawata mu je in miki ƙwaƙule a ɗaki har ma in sosai tas." Ta ja hannun ƙawarta Kande suka yi gaba abinsu. A haka 'yan mata huɗun nan suke ta hira har suka isa ɗakunansu na kwana. Suna ƙarasowa cikin ɗakinsu suka manne wa juna. Ikilima ta rurumi wayan Kande suka yi tsalle suka faɗa kan katifa. Ta janye bujen Kande ta ɗau hannuwanta suka fara wasansu. Har sai da yatsu biyu suka lume. Kande ta ji wani daɗi ya shige ta ta gantsaro ta baya ta ce, "Ha Ikilima baby." Ita ma ta damƙe abubuwan Ikilima ta murza su. Ikilima ta ce, "Wayyo daɗi." Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka fara wani wasa suka yi zigidir zigidir suna makansu lashe lashe. Ikilima ta shiga ɓangaren da ta fi iyawa ta ƙara ƙoƙari wato sosa. Ikilima ta tura harshuna ta yi sosa, ta yi sosa ma Kande ta lashe ma Kande abu sosai. Ruwa da yake fitowa daga ciki Kande kuwa sumbatu kawai take yi tana ƙyarman daɗi. Haka dai suka dukufa wajen ƙwaƙule ƙwaƙule sai da suka yi likis da gajiya babu mai saura, da mai saura ko alamun kuzari suna nan kwance jigib cikin ruwa suna ta baccinsu. San Lami sun shigo cikin ɗakin Luba ta taɓe baki sannan ta ce, "Ai fa mutane an samu sana'a duk sai kun ƙwaƙule ko ina naku. Ai ta kai wataran namiji ya daina jin ku daɗi ma wurinku." Lami cewa ta yi, "Ke Lubabatu matsala gare ki. Idan ba ki son abu kuma sai aka ce dole sai kin kushe. Ni na yi da na sani ma wallahi. Da ban biyo su ba. Da haɗa da ni za a je wannan daɗin amma akwai gobe." Haka dai wannan 'yan matan suka ci gaba da harka cikin school. Idan ranar Asabar ta yi wato ranar da ba aiki sai su ɗunguma gidan Malam Ɗan Beauty. A je a yi ta musu aiki kawai a ta gurza su har su kawo ruwa. Har Mr. Ɗan Beauty shi ma ya kasa motsi. Ranar nan da akwai makaranta kuwa sai su samu inda ba motsin kowa. 'Yan mata harka suke babu kamu hannun yaro an daina wahala a school. Kullum aikinsu sai dai su yi ta sosewa manyan siniyoyinsu kaya kawai. Hutawa da zuwa lebo da duk wahalhalun da ake sha a makarantar nan. Gefe guda kuma su kai ma Mr. Ɗan Beauty kansu yana ci kamar matansu na aure. A nan an ranar hutu ta zo kowacce ɗaliba ta shirya kayanta tsaf domin tafiya gida. Kande ta kalli ƙawayenta sannan ta ce, "Gaskiya zan yi kewar ku sosai. Yanzu haka za mu tafi holiday har na wata ɗaya da sati 5 kuma gashi babu wanda zai ci a gida. Babu mai min sosai. Ni dai wallahi ban son hutun nan ba kwata-kwata. Kawai ɗan Ɗan babu yadda zan yi ne. Ikilima ta ce ni ma ban son hutun nan nake ba, amma ina da wanda yake son ci a gida. Akwai wani ɗan gaye a unguwarmu, dama ya daɗe yana so in bashi kai ya samu ya ci kawai. Abin da ya sa kuwa na hana shi a baya ya ci kayan daɗi tuntuni saboda a lokacin ban san kayan daɗi ba. Ban san zarmalon namiji yake da daɗi ba. Sai kwanan nan. Lami da ke gefe tana sauraron amma bata ce kome ba. Sai ta kula cewa Lubabatu ba ta tare da su. Sai ta ce kai 'yan mata, wai ina Luba ta tafi ne? Lami ba ta gama rufe bakinta ba sai suka hango Luba tana tahowa gunsu, sai wani washe baki take tana neman 'yan dariya. Ina kika je kuma? In ji Kande. Luba ta yi guntun murmushi ta ce tunani na yi na ga idan na je gida ba zan samu wani wanda zai ci ba. Shi ya sa na lallaɓa wajen Mr. Ɗan Beauty ya yi min cin bankwana before mu dawo daga hutu. Lami ta ce shegiya baƙar munafuka. Shi ne kuma ba za ki ce mana mu je tare ba sai ki tafi ki bar mu ko? Luba ta ce haba, in dai tare muka je ai ba zan samu irin abun da nake so ba. Sai ta tuna lokacin da ta je ofis ɗinsa jiya ta yi mai sosai sosai, dama sun gama plan za ta je ya ci. Da suka fito waje daga ofis ɗinsa da sauran 'yan makarantan sai ta saɓe ta koma ofishinsa, tana shiga ta rufe ƙofa. Dama jiranta yake ta ƙarasa. Yana zaune ya buɗe hannuwansa ta shiga ciki ya rungume ta kawai.